Waɗannan mutane idan ka ji suna sahabbai, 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 za ka ɗauka masoya sahabbai ne, mabiya sahabbai ne. Amma wallahi idan ka yi bincike za ka ga akwai abubuwan da sahabbai sun aikata, amma su suna ganin ma shirka ne ko bid'a ko bai halasta ba. Kyakkyawan misali da zan bayar shine ku saurari wannan ku ji abin da yake cewa.
Da gaske ne cikin duk abin da babu wanda yake iya yi sai Allah, to kar a nemi taimakon kowa, a nemi taimakon Allah kawai. Wannan ita ce. Yanzu jihar Zamfara ba tana cikin bala'i ba? Wa zai iya yaye bala'i? Annaba na iya yaye wa Zamfara bala'in da take ciki, ko Allah ne zai iya? To mutanen Zamfara yanzu bala'in da jihar Zamfara take ciki suka koma kiran sunan manzon Allah ya zo ya yaye musu bala'in da suke ciki, to sun nemi abu a wajen wanda ba zai iya yi ba. Ko zai iya yi? In kuma kana ganin zai iya, to koma kai ta kiran sunan shi.
Kun ga wannan misali da ya buga akan cewa a abin da wani ba zai iya taimakonka ba sai Allah, wanda a ƙarshe ya tike da cewa yanzu kamar mutanen Zamfara in za su kira sunan Annabi Muhammadu kamar ba wani abu da zai canju, sai in ce to in ma dai baka karanta nusus na addini ko kuma baka fahimta. Domin ya tabbata hatta dai a cikin Albidaya wa Nihaya cewa da aka je yaƙin ridda sahabbai sun yi ta kiran sunan Annabi Muhammadu, suna ce ya Muhammad ko kuma ya Muhammada, ba ya Allah suka kira ba, kuma suka ci nasarar abin da suke so su. Sannan ya tabbata a cikin Adabul Mufrad na al-Imam Bukhari cewa wani ya ba da shawara ga Abdullahi ɗan Umar akan sawunsa da ta so ta shanye, sanyi ya kama ƙafa. Ya ce, je ka wurin kabarin wadda ka fi so ka ambaci sunansa. Ya je ya ce ya Muhammad, ya samu biyan buƙata. Don haka ne nake cewa da mutanen Zamfara za su kira Annabi Muhammadu da kyakkyawan niyya, Allah zai ba su gudunmawa kamar yadda ya ba da gudunmawa ga sahabbai. Allah zai ba su gudunmawa kamar yadda ya ba da gudunmawa ga Abdullahi ɗan Umar. Wassalamu.